Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku wasu masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda an riƙe da madahun iko ko ma wanda Allah ya taɓa arawa wata dama da ma 'yan siyasa domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Yau za mu shi tattaunawa kacokam ta siyasa. Idan za ku iya tunawa, idan akwai hira kwara guda tilo da wannan tashar ta kawo da ta jawo cece kuce a jihar Zamfara, ta ce hirar da muka yi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Hira ce wadda take ingausa because ta taɓo ko ina. So saboda wasu kalamai waɗanda mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya yi waɗanda suka jibanci tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da gwamnatin da ya yi, wasu daga cikin ahalan gidan siyasa sun ga akwai buƙatar su zo domin su bayar da bahasi da kuma yi ma al'ummar jihar Zamfara bayani domin a ji daga nasu ɓangare. Wannan shine adalcin zance, kuma wannan shine adalci na tsari. Hakan ya sa muka karɓi bakuncin Honorable Babangida Damba, ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasar gwamna Abdulaziz Yari, tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, kuma ɗan jam'iyyar APC a halin yanzu, APC ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar. Honorable Babangida, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin namu a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin tattaunawa. Za mu share tsawon awa ɗaya cur muna tattaunawa da Honorable Babangida. Hira ce ta siyasa tsagarunta. Ba tare da ɓata lokaci ba, Honorable Babangida, ka saurari hirar da wannan tasha ta yi da Sanata Kabiru Marafa, kuma kai a naka gani akwai bayanan da kana ganin sanata bai faɗe su daidai da yadda ya kamata a ce kila an gaya ma al'ummar jihar Zamfara su. Misali, kana ganin kamar akwai gibi ko kuma lum'a ga wasu bayanai, musamman wanda suka jibanci mai gidan siyasa. Idan na tambaye ka yanzu, ya yi kalamai da yawa, amma ina so mu ɗo zancen gaba-gaba. Na ɗai, mi a dalilin da ya sa ka ga dole sai ka zo wannan tasha ka mai da Distinguished Senator Kabiru Marafa martani?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Honorable Babangida Damba, kuma na zo wannan kafa mai albarka ta Thunder Blower domin in ƙara wayan ma 'yan siyasar mu ta jam'iyyar APC kuma ta gidan Alshek Dr. Honorable Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara, kuma gwamna na jihar Zamfara State, game da kalaman da in ce Kabiru Marafa ko in ce Sanata Kabiru Marafa.
I once a senator, always a senator.
Saboda Ya yi kalamai da yawa waɗanda dai waɗanda ba su shahe ni ba, ba zan mai da martani kansu ba, amma dai ya taɓo maganganu waɗanda ya kamata a yi ma mutane fashin baƙi game da su a siyasance. Saboda ya yi magana ta farko cewa ya yi tunani na ya yi abun da ya yi na matsalolin da aka samu na wannan crisis ɗin da aka samu, A jam'iyyar APC.
To, kamin ka shiga can, daga lokacin da aka yi rikita-rikita primary election 2018-2019 zuwa lokacin da kotun koli ta yi hukunci, da ku da 'yan ɓangaren siyasar Kabiru Marafa a APC, wani darasi ya kamata a ce kun koya?
To, alhamdulillahi, abinda zan ce a nan, darasi da muka koya shine wannan harka an ɗauko ta, an fara ta tun lokacin da ana yin ta cikin jiha. Aka fara shari'a daga High Court ta jiha har aka je Appeal Court Sokoto, muna biye da kadin abubuwan da suka faru, har aka je Supreme Court, muna biye da kadin abin da suka faru. Abin da nake so in tunatar da mai sauraron mu shine a 2019 da aka zo ana harkar tsaida 'yan takara, inda mai daraja gwamna Abdulaziz Yari ya kai ƙarshe ya ayyana cewa ga waɗanda za su zo su yi takara tun daga mataki na gwamna har zuwa ga State Assembly mutum 24, har zuwa ga House of Rep guda bakwai, har zuwa ga sanatoci guda uku. Ya ayyana cewa waɗanda za su yi takara. Normally, duk wanda ya san siyasar jihar Zamfara ya san siyasa ce wadda akwai waɗanda an mabiya, waɗanda ake mabiyayya, waɗanda wannan criteria wadda shi tsohon gwamna Alshek Dr. Abdulaziz Yari ya bi ita ce criteria da aka gada tun lokacin da aka fara demokuraɗiyya, in ce ma 1999, lokacin da Sanata Ahmad Sani Yarima ya taho.
A jihar Zamfara.
In mutane za su iya tunawa, da Yarima ya zo shine gwamna na farko a jihar Zamfara. Da ya tashi wucewa ya kai ƙarshe cewa wanda zai gade shi shine Mamuda Aliyu Shinkafi a wannan karnin. Aka ce Mamuda Aliyu Shinkafi, wanda zai mishi running mate a wancan lokacin aka ce Abdulaziz Yari Abubakar. A wannan lokacin ba a samu jituwa ba tsakanin shi wanda Yarima ya ayyana cewa da Mamuda ya yi takara, ya ce shi bai yadda ma Abdulaziz ya mishi running mate ba. Aka zo aka kai ƙarshe, Yarima ya ce tun da na riga na kai ƙarshe dai, Mamudan nan nake da buƙata ya kai Honorable Abdulaziz Yari, ka yi haƙuri ka je member House of Rep. Abdulaziz bai hito ya jayayya da Yarima ba, ya ce wannan decision ɗin da Yarima ya zai ƙalubalance shi. So haka aka zo aka fara, Mamuda ya taho, wata ukun shi aka fara samun matsaloli, sai aka zo aka yi an ka koma ɓangare ɓangare, wanga yana gehen Yarima da Abdulaziz, wasu suna ɓangaren Mamuda.
Wannan na ɓangaren,
Ko ga wannan lokacin mu saboda aƙida da aka gare mu da biyayya, mun san abun da aka yi daidai ne wanda aka yi ga wannan lokacin, mu ba mu yi jayayya ba, muka tsaya bakin wa'annan da a shugabannin nan wa'anda ake yin hudan nan kansu, Yarima da Abdulaziz Yari. Da aka zo aka ƙara samun matsaloli suka yi tsanani, sai aka kai ƙarshe cewa Abdulaziz Yari shine zai yi takarar gwamna a 2011. Aka zo 2011 ana ta yin abubuwa, ana samun nasarori. A shi wannan Sanata Kabiru Marahun da yake magana, mu babu wani abin da za a faɗa mana wanda aka gina a yanda aka ya shigo jam'iyyar ANPP ga wannan lokacin da yanda ya samu tikiti. Don ban taɓa mancewa muna tare da chief of staff na yanzu, Alhaji Honorable Sanusi Rikici.
Chief of staff na kakakin majalisa ta ƙasa.
na na majalisar tarayya. Mai girma Yarima lokacin ya kira shi ya gaya mashi cewa duk yanda za a yi, sai dai sauran mutanen nan da ka takara irin Dr. Na Allah Isan Mayana da Injiniya Abdulkarim Tsahe, sai dai a ba su haƙuri, saboda mun kai ƙarshe Kabiru an yi mai walakanci ga PDP, an kasa tsaye da shi. Ka duba irin jam'iyyar PDP ma, jam'iyyar da an matatta a jihar Zamfara, a ce ta kasa bashi tikiti saboda bata ɗaukai kowa ba. Saboda in har jam'iyyar PDP za ta kasa ba Kabiru tikiti ta ce za ta ba Hassan Nasiha, ta gano cewa Hassan Nasiha ya hishi capacity da zama cancantaccen ɗan siyasa. Su da ba su taɓa kafa komi ba, ba wannan jam'iyya da ta kafa, ta kafa an gani, ta kafa an gani. So abin da ya faru, aka kai ƙarshe duk abin da aka yi mai ga wannan lokacin, ba ma mai girma Abdulaziz ya yi mai ba, ga jagorancin da aka bi Yarima ya kawo mana shi. Kwana 16 a yi primary election. Primary election ɗin nan da mu aka yi shi a Prince International School. Ni nake coordinator na Injiniya Abdulkarim Tsafi, wanda ya hito ya nemi wannan kujerar before ma Kabiru Marafa a kawo shi ga jam'iyya. To kaga ga rashin adalci na Sanata Kabiru Marafa, ya mance da irin wannan dama ce ya samu, don shi damar da aka tsere na 2019 ɗin ga da yake jayayya, shi damar da an ka bashi irin ta ya kamata a ce a kalubalanta, saboda waɗanda an ka tsaye 2019 ɗin su dukansu cikin jam'iyya suke. Shi kuma Tahowa ya yi daga cikin jam'iyya.
Daga wata To, amma Amma Alhaji Babangida, Abinda ko da yaushe hujjar da Kabiru Marafa distinguish yake badawa cewa ko da kun ka ganshi da lalura ta kun ka ganshi, kuma ku da lalura ko yake, amma kun fahimci taku buƙatar ba ta iya biya in babu shi, amma shi zai iya cin sanata babu ku, amma saboda adalci na mu'amala ya yarda shiga tsarin tahiyar ku.
Kuma da yake magana, yana magana ya ce wai akwai buƙata.
Don haka shi taimakon ku ya a tsarin siyasa a 2011. Shi ya kake gani wannan maganar? Kana ganin Abdulaziz zai iya cin zaɓen gwamna a 2011 da ba a yi maja da Kabiru Marafa, musamman samun kuɗin santarar?
To wallahi bari in faɗa ma wani abu. Wallahi duk abin da ka ga an yi ma Sanata Kabiru Marafa, wallahi riga Abdulaziz Yari ya shiga.
A ina magana 2011.
Ba wai don shi Ina faɗa ma 2011. Ai abin da nake so in faɗa ma, saurara ka ji.
Ai yana ikirarin cewa shi adda santarar 2011.
Abin da yasa nake son in faɗa ma, akwai wani abu da mutane suka manci. Abdulaziz Yari ɗin ga da kake magana, ya yi sakatari na jam'iyya na jiha.
Na sani.
Ya yi chairman na ANPP na jihar Zamfara, ya yi member House of Representative before ya zo a ce zai yi takarar gwamna.
Gwamna.
Saboda haka mutum ne wanda ya yi jagoranci a al'ummar jihar Zamfara, kuma al'ummar jihar Zamfara sun gamsu da cewa Abdulaziz Yari adili ne. Saboda haka ga wannan lokacin, yadda ka ji ana cewa an yi guguwar Buhari, guguwar Abdulaziz Yari ce Kabiru Marafa ya shiga. Wallahi ina mai tabbatar ma, wallahi ƙuri'un da Kabiru Marafa ya samu, wallahi in a matsayi ne na Kabiru ba a kara shi da takarar Abdulaziz Yari ba, wallahi tallahi ko 5% bai samu.
To ikirarin shi kana ganin
Saboda ikirarin shi da ya kai, wannan da'awar da ya kai, ai shaci faɗi ce, magana ce kawai ta hauragiya.
To kuma su 'yan gidan siyasa shi suna zargin ku da cewa wannan al'adar da kuke so ku gina ta cewa dole duk gwamnan da asama shi zai kawo wanda zai gaje shi, ita ce suke so su kalubalanta, domin idan aka ci gaba da haka to wasu ba za a ba su dama ba. Shin da ku da su, wa ya kawo rikici a primary din 2019? Su suna zargin kuwan ga matakin da kun ka ɗauka shi ya jawo ma jam'iyyar APC hasara ko ya rasa.
To abinda nake so ka gane, shi kasan ɗan adam an ce son kai, amma son kai yahi. Shi wanga Kabiru Marahun da yake magana, Eh, wannan in ka ga dama kai ka kira shi.
Distinguished senator.
Ni ina iya kira ne, ina iya kira ne, ina iya ni ma idan takara ne.
Eh, ai senator ne, distinguished Ai mu mutunta zance, distinguished senator, ai senator ne.
Na yi takara ni ma na ni ma na yi takara, kuma na san ina iya kira ne haka nan, kuma shi ma ai yana kira Abdulaziz ya kira suna ne ba tare da ya ce gwamna ba ko ya ce ko ma gwamna.
Na gane. Eh, a dai mutunta zance, distinguished senator.
So abin da nake so ka gane, in babu son kai, dukan mutanen nan da suka hito ga lokacin suna harkar G8, mutane ne waɗanda suna ƙalubalantar maybe waɗanda aka ce za a tsida. To mun yadda da ƙalubalanci haka nan ga jayayya.
Su ga jaye su gaskiya wanda aka tsaida da sauran 'yan takarar ba su hisu ba.
Eh, to abin da nake so ka gane, shi kuma irin wagga magana da kai, shi Sanata Kabiru Marafa ya yi shekara 8 yanzu, shi yana magana shekara ta 60 ga hirar da kai da shi. Ni shekara ta 42, na yi takara a 2011 ta ɗan majalisa na jiha, ni sake dawowa 2015, ni sake yi, ni sake dawowa 2019, ni takarar ɗan majalisa na yankin Gusau da Tsafe. Kuma ina tabbatar ma akwai wata magana ma da ni je ya zo da ita wadda yake suka kai ne na game da General Hospital ɗinsu ta Tsafe. Ni na je na yi abun da lokacin da ina neman wannan takarar, na yi abun da ni yi taimako a cikin wannan asibitin ta garin da yaka wakilta, wanda shi abun da ni wallahi bai taɓa yi ba, saboda sun ce ga wanda ka wakilta su da rep ɗin da sanata, babu wanda ya taɓa zuwa ya biye yi musabaha da mara lahiya gado bayan gado. Har gobe akwai update ɗin, yan Tsafe suna jina, amma shi bai je ba. Abun da ya sani ce ma abun da suke yi son kai ne. A su takwas ɗin nan babu yanda za a yi a ce dukkan su, akwai daga cikin su waɗanda sun yadda su mara ma wasu baya, amma akwai daga cikin su waɗanda ba su yadda ba, kamar mutum huɗu. To kaga ko da za a ce a hada da ɗan takarar gwamnati da su a mutum biyar, mutum biyar suna iya zama gwamnan jihar Zamfara. Kana shi yanzu da ya shekara 8 ya yi adalci don an nuna a tura wani ya nuna cewa shi dole sai shi, bayan shi ya ɗanɗana.
Jayayyar sanata ya ko jayayyar gwamna?
A abin da yake jayayya ai ga lokacin, saboda ya ga an hidda mukamai, har shi kujera ta ya rasa ta. To saboda haka tun da ya rasa wannan, bari ya taho ya biɗi wannan wadda a gabanta. Shine abin da ya faru. Kuma abin da nika so in faɗa ma, assasa G da aka yi, majority na population ɗin da kaga an yi da propaganda da an kai da matsalolin da suka samu na primary election, su shi Sanata Kabiru Marafa shi ya kawo su. Kuma wallahi ina rantse ma da Allah, wallahi ni da an ko mu in an ban mu da ni da iri na, wallahi ni ina iya kalubalanta tai, saboda abun da ya kawo na rashin ya tada hankali a rasa jam'iyyar APC ta rasa matsayin da ta rasa a yanzu, wallahi tallahi da sai mun kalubalance shi. Saboda abun da yasa zan kalubalance shi, wannan abu da aka zo aka yi, Jam'iyya, kai ka ce dan jam'iyya APC kake, to National Working Committee ba jihar Zamfara aka turo aka ce su gabda su shirya primary election ba. National Working Committee aka turo ƙarƙashin jagorancin Abubakar Fari. Da Abubakar Fari ya taho, saboda ma gudun wata matsala, ga ka'ida gwamna a jiha ta shine a shugaban jam'iyya ga duk al'adar da ake yi. Amma da abin da aka zo ba a bi wannan dokar ba, saboda a zauna lahiya, saboda shi wannan mai girma Abdulaziz Yari Abubakar mutum ne wanda bai son hatsaniya, bai son tashin hankali. Sai ya ce da ya zo, ka saura haka ji, da ya taho professor, ai wurin 'yan sanda
cewa akwai ɗayan ɗan takarar ji da yake goyon baya.
Shine nake so in faɗa ma. Ai abin da yasa aka zarge shi zan kawo ma wurin. Ai shi Abubakar Hori da ya taho, abin da yasa za a zargai, constitution na jam'iyya ya ce shi wanda a gwamna a jiha ta shine a shugaban jam'iyya. Kaga in za a bi ka'idar constitution, bai kamata a ce in National Working Committee da an ka turo su tsaya headquarter 'yan sanda ba. Amma abin da yasa aka yi tunanin cewa yana da wani personal interest nashi shine zan kai ka ga gabat, don akwai abin da ya wanda zan kai ka ga gabat cewa yana da nashi interest. Da aka yawa, to da aka zo bayan an ya bai je gidan gwamnati ba, an yi accepting da komi, aka ce wakilai su je a ji press conference inda za a yi na cewa ga guidelines inda aka bayar wanda za a yi zaɓe. Shi da kanshi bidiyon shi yana nan, ya kwaɗi ga guidelines inda jam'iyya ta bai, kundin da tattaho. Abinda aka nuhi da kundi kamar wani abu ne, tun da nan Zamfara ne muna magana a Hausance, wani abu ne wanda aka baja lokacin da aka yi maja, sai aka kawo abin nan rijista, aka ce duk wanda a ɗan jam'iyya akalla kowace rijista 'yan jam'iyya, kowace runhwa a yi ma mutum 100 akalla. Mutum 100 ɗin nan in ka buga su, muna da runhwa 2,516 a faɗin jihar Zamfara. In ka buga ƙuri'un nan, membership card ɗin nan da aka bayar, waɗanda aka yi ne a yi amfani da su ga party guidelines ɗin da aka zo da su, zai baka ƙuri'a 250,600. To ƙuri'a 251,600, me zai sa a ce za a yi primary election sai ku kawo mashina kuna yin photocopy, kuna buga nambobi waɗanda ba su ba, serial number guda a buga ta a ba fiye da mutum 1000? An ka koma kuma gidan jam'iyyar PDP su ma suna buga nasu, wurin 'yan APGA suna buga nasu. Babu wani abu da za a yi a tsarin dokar ƙasa wanda za a cewa bai da tsari, don duk abin da an kai bai da tsari, daga ƙarshe sai an isko matsala. Aka ce to haka za a yi. Da aka zo suka yi ta wannan hatsani, aka zo first step da aka fara na zaɓen farko, aka yadda aka hita, aka je aka ce a je a yi zaɓe, aka rarraba wa'annan kayan da guidelines ɗin su Kabiru Marafa bai musu daɗi ba, don su suna ganin akwai wani bore da wa'anda 'yan adawa za su riƙa musu in an zo an ce a yi unhwani da kowace irin rijista wadda ba wannan manifest ɗin, hoton kowa akwai. Duk wanda an ka ba wannan membership card ɗin a polling unit ne, akwai hoto ne. Kaga wannan shine abu ne mai tsari. Kana duk wanda ya yarda da wanga abun, ƙuri'a 250,000 tana nuna ma ko da wasu sun mutu ciki, akalla ana iya samun ƙuri'a ko 150,000. Ƙuri'a 150,000, in har ka yarda kai kana da jama'a, me zai sa ka yi jayayya? Da aka zo
Za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, mu ga ka shaida. Idan muka dawo za mu shiga karo na biyu na wannan tattauna. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Damba, jigo a jam'iyyar APC kuma ɗaya daga cikin ahalan siyasar gidan Abdulaziz Yari Abubakar. Shiri ne muke yi na musamman inda yake mai da martani a wasu kalaman da Sanata Kabiru Garba Marafa yayi a hirar da muke da shi a wannan tashar a cikin sam shirin da muke yi na Tiryan Tiryan. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa karo na biyu na wannan tattaunawa da muke a cikin shirin Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Honorable Babangida Damba. Honorable, ka koro bayani bisa ƙoƙarin warware ma al'umma bayanin da ake na cewa ku kuka haddasa matsala ga zaɓen firamare da aka yi, wanda ya jawo ma jam'iyyar APC hasara ta rasa dukkanin kujerunta. So muna so ka kai muna ƙarshen wannan magana. Shin da ku da su, wa ya ja ma APC hasara?
Yawa, to a taƙaice ana nan aka je aka raba wa'annan booklet ɗin, aka raba local government cewa a je a yi zaɓe. Kuma alhamdulillah local government kusan 10 ga wannan lokacin sun yi participating fully, suka yi zaɓen su, har an fara samun sakamako ga abin da ake samu. Ina tunawa ranar da aka kira Sanata Kabiru Marafa a kotu ya zo ya ba da shi da abin da ya sani. Sai ya ce a 'Yan Doton Daji an yi zaɓe, an yi firamare, ya faɗi da baki ne.
Ya faɗa.
Na yi magana lokacin da Kanal Yandoto yake gaya ma ai firamare ɗin ma da an kai a 'Yan Doton Daji, shi Sanata Kabiru Marafa har gitsa mutane ya yi abin da ya ga dama, ya rubuta abin da yake so a sakamakon su na 'Yan Doton Daji. To kuma sai mai shari'a yake tambaya ta, amma kuma ka ce sauran local government ɗin da aka magana an yi zaɓe, ka ce ba a yi ba. Kai kana 'Yan Doton Daji, sai mai shari'a ka tambaya ta yi, wai lauya ke tambaya shi, to kai ka zama mobile, kana networking Anka, Shinkahi, Birnin Magaji, tunda kai 'Yan Doton Daji kawai kake, kuma nan ka faɗi an yi zaɓe, amma kuma ka ce kana ba da shaidar sauran beros wurare cewa an ce an yi zaɓe, ka ce ba a yi ba. Kaga ba zai yiwu a ce yana 'Yan Doton Daji ba kuma ya karar da abin da zai faru ko da nan cikin garin Gusau.
Ba zai yiwu
To daga ƙarshe shi kuma Abubakar Fari, abin da ya sa muka zarge shi da yana da wani personal interest nashi, saboda ba a gama a tattara sakamako ba, ko babu wani hargitsi da ya faru, babu wani matsala da ta faru, kawai sai ya yi wannan announcement din, kuma bai je ya yi shi ga gidajen kafar sadarwa ya kira ku irin 'yan jarida haka na ko ina a ce ya zo ya yi wannan abin ga, sai ya yi shi a tsorace ya gudu, saboda ya san abin da ya faɗi ba gaskiya ya faɗi ba. To shine an ka samu wannan inconclusive abin nan primaries.
Primary ɗin.
To kaga ga dukkan nau'in inda aka hito, babu inda mai daraja Honorable Dr. Abdulaziz Yari ya nuna yana da wata alaka da a taho a yi abin da ya kaso ba abin da national ta zo da shi ba. Amma shi Kabiru, dawar da an kai ta biyu, kowa ya ga bidiyo ne da aka turawa yana spark, yana faɗa, yana zage-zage a City King. Kana shi wannan wanda an ka turo na biyu, wannan Major General ɗin, shi ma da ya taho, the same party guidelines inda an ka ba Abubakar Fari, da same su ya karanta.
Major AB. Baba Gana.
Ina tunawa wuraren karhe 4 na gab da asuba ya ce an kasa reaching consensus, saboda haka ga guidelines inda aka ba su kuma shi za su bi, gobe a hita a yi zaɓe.
To.
Shi ne Sanata Marafa ya koma suka yi employing ɗin wasu 'yan turowe da ya saba hulɗa da su, aka je ana ta jiho kujeri, ana ta rigingimu. Delay tactics ne wannan lokacin ya kawo na cewa ga a yi primary election ɗin dai ƙarshe dai a ce dai APC ta rasa.
Ta rasa ɗan takara.
To ta rasa ɗan takara. To ka gani, abin da nika gani, shi ba ma asalin ɗan siyasa ba ne wanda yake da kishin siyasa, saboda bai yiwuwa don a ce don kai ra'ayinka kai ɗai. Kuma ga magana gada nika gaya ma, ya hi saura farfaganda, amma sauran waɗanda na ji ɗin da yawan su akwai waɗanda sun kahi shi mutane, waɗanda kuma ga yanzu Allah ya ganar da su, sun gano abun nan bisa ga kuskure ya tahi, kamar irin yanzu His Excellency Aminu Sani Jaji, His Excellency wannan Ibrahim Shehu Bakauye, ga His Excellency Sagir Hamidu, duk yanzu ina suke?
Da Ibrahim
Duka waɗanga mutane su babu wani ba inda za su tsaya shi Sanata Kabiru Marafa ya zo ya tsaya, saboda a waye wadda yake magana yana ta tutiya, yana cewa shi waye ne. Wallahi in Ibrahim Shehu ya zo ya tsaya, in Sagir Hamidu ya zo ya tsaya, in shi wanda yake adawar da shi yake hassada Abdulaziz Yari ya zo ya tsaya, wallahi kowan kansu kakkalla, wallahi ba don ina side ɗan Abdulaziz ba, wallahi kai ka san the difference is clear.
To, Honorable Babangida Naba, Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya zargi gwamnatin da kuka yi da sakaci ga sha'anin harkar tsaro wanda ya kai mu jihar Zamfara gabar da muke a wancan lokacin. Ya kuma ce ga yanzu bambancin a hili yake. Ba ya ce ba a kashe-kashe ba, amma dai ba a kashe-kashe irin wanda ake yi da, ana kashe 100, 200, 400. Shin ina gaskiyar zargin cewa kun yi ma harkar tsaro riƙon sakai na kashi lokacin da kuke da shugabanci?
To alhamdulillahi, wannan gaba da kai magana, Na ji daɗinta sosai, saboda in ka lura har yanzu al'ummar jihar Zamfara akwai waɗanda aka sama wannan Tunanin, wanda kuma in waɗanda suke biye da abubuwan da gwamnatin da ta wuce kan tsaro ta yi, to in akwai abin da aka bayawa wanda ya yi excellent ga maki, to ya kamata a ba gwamna Abdulaziz Yari.
tunanin.
Ina tunawa lokacin da Abdulaziz Yari ya anshi ragama gwamnati jihar Zamfara a 2011 har zuwa 2015, babu wannan badakala, jihar Zamfara zaune take lahiya, inda za ka ga wasu ma na mata kirari da cewa nan jiha ce wadda ta yi kowa kwanciyar hankali. Amma daga zuwa 2015 abin da ake zuwa yanzu, wasu matsaloli suka shigo na harkar insecurity. Ina tunawa a lokacin gwamna Abdulaziz Yari, a sojoji da akwai a jihar Zamfara ba su wuce 400 ba, amma sai da gwamnatin Abdulaziz Yari ya tashi tsaye, ya shiga ya hita, aka samu more enforcement na jami'an tsaro sojoji waɗanda har suka kai bagiran da gwamnatin da take ta isko sama da 7,000 Na soja.
na na soja.
A ɓangaren Bada allowances harkar 'yan sanda, kowane wata gwamnatin Abdulaziz Yari da ta shuɗe tana ba su allowances nasu na su hita na kwanan daji na 60 miliyan zuwa miliyan 100.
'Yan sanda.
Suka yi demanding, suka yi requesting game da motoci na hawa. Lokaci guda an ba da motoci 200, an ba da 150. Kacokan kamin Abdulaziz ya sauka mulki sai da ya ba da Toyota Hilux kwara 700 Kan jami'an tsaro.
ga jami'an tsaro.
Aka zo lokacin da yana gwamnan nan, aka ci gaba da magana da su cewa a zo a yi sulhu da su, wanda His Excellency Deputy Gwamna na wancan lokacin, Malam Ibrahim Wakala, Ya jagoranta, wanda haddasu Buharin Daji, waɗanda suke sani, waɗanda akwai ga abin da ka faruwa, har masallacin Juma'a ga wannan lokacin kan wuri mun tai da su ya kai kashi biyu lokacin da ana zama a yi sulhu da su.
ya jagoranta.
Kuma aka kai ƙarshe ga wannan lokacin aka samu sauƙi sosai, aka samu makaman da har yanzu ni ban ga an yi destroying ɗin irin kalan makaman da lokacin gwamnatin Abdulaziz ta yi ba.
Amma su
Saboda haka za ni baka hotuna tare da shi mai daraja Abdulaziz Yari da turawan da aka ɗauko tare da jami'an sojoji nan Tarafiya, aka yi destroying ɗin makami tsakanin AK-47 da local gun da pistol, sai da aka yi destroying ɗin guda 6,000 da wani abu a rana guda.
Bindigogi.
Kuma a nan Tarafiya cikin garin Gusau, ba wani wuri ba. Za mu baka ka yi attaching da hoton da wa'annan bindigogin.
Zan yi.
To bayan haka, Abdulaziz shine gwamnan da yake bin masarautu kan harkar tsaro, a tara mai hakimai Da masu ruwa da tsaki, menene, tare da kuma jami'an commissioner of police, director SS, shugaban sojoji, shugaban civil defense, a zauna da su.
da masu ruwa da tsaki.
Yake tafiya a kowace masarauta, ya zauna ya ce a fito da hanya da aka gani menene matsalar harkar tsaron gada har yanzu ta ci take canyewa. Daga ciki ya yi wannan abun a Tsafe. Bayan sun dawo, Sarkin Kuceri, Abdulaziz ya tafi an yi wannan zaman da su masarautar Tsafe, Sarkin Kuceri, Allah ya mishi Uban ƙasar Kuceri, aka zo aka halbe shi kan wa'annan shawarori da suka bayar yadda za a yi tackling maganar security.
Marigayi uban ƙasar Kuceri.
To kaga ya zauna wai a majalisa yana magana. Lokacin na taɓa yin magana a FRCM, na ce abinda ni na ɗauki Sanata Kabiru Marafa, wallahi ɗan hauragiya, saboda ni ga irin tawa aƙida ta siyasa.
Ana ce Ma sanata ɗan
Eh, ɗan hauragiya ne, saboda abin da yasa zan ce mai ɗan hauragiya, na yadda ni ya hini shekaru, amma ni wallahi bai hini gogewa in politics ba, saboda ni gada Allah shi kawo ranar da zan yi ma wani wallahi kazahi, wallahi duk abin da zan faɗi game da Sanata Kabiru Marafa, Wallahi gaskiyar magana ce.
Gaskiya abu ne.
Abin da yake bani mamaki yanzu, matsayin Sanata Kabiru Marafa, kana wakilta al'ummar jihar Zamfara, kuma cikin wuraren da kake wakilta inda harkar tsaro ta yi tsamari babu irin ƙasar Maru.
Zamfara ta tsakiya.
Amma abin da nake so, kai matsayinka na kana ɗan jarida, a kawo mini wani bidiyo wanda wani istila'i ya faru a ƙasar Maru ko ƙasar Bungudu ko ƙasar Gusau ko ƙasar Tsahe, inda ya yi je ya jajanta ma mutane ko ya ɗauki wani taimako matsayin yana wakiltar su yayi.
Kan yanzu maganar da yake yi da nace ma hauragiya yake yi, ni ga tau aƙida, in yanzu aka zaɓe ni wakilci, wallahi ba zan mai da Abuja wurin zama ba. Akwai lokacin da ake yin off fiye da kwana 40. Wallahi duk inda nake campaign ina faɗi, wallahi doran da Allah ya ban damar wannan jagorancin, sai na zo constituency na, ko wace mazaɓa, wallahi sai na buɗe mata constituency office. Kuma wallahi da alƙawalin in dai ba zan zo in zauna shi ba, ga da Allah shi bani. To abin da ka ban mamaki da irin Sanata Marafa da ya tashi yana ta hauragiya a majalisa, kai da baka zuwa ya faɗa mana ina ne constituency office ɗin shi inda yaka zuwa ya zauna da mutanen Bungudu.
Yana da wani gini.
A'a, ai abin da ake magana, in zaka constituency kana wakiltar local government misali guda huɗu.
Mutane. Kamar yanzu mu ce Kamar misali mu ce irin Kabiru Amadu yanzu mun san yana da office can inda yaka zuwa in ya zo ko
Ko wace local government. To yanzu abin da nake magana, local government huɗu shi yake wakilta. Ina ne a constituency office ɗin shi a Bungudu? Ina ne constituency office ɗin shi a Maru? Ina ne constituency office ɗin shi a Tsafe? Wanga wanda mun ka sani na Gusau mun gane yaushe ya taba zuwa kun ka te kun kai recording ɗina ya zo ya zauna ya ji abin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki na game da sha'anin tsaro? Saboda haka abin da aka nuhi da hauragiya, ni yanzu ina iya kwana 70 ban je ko ina ba daga garin Gusau sai gidana. Amma mutumin da yake kwance Abuja ana buga mai waya ana bashi wrong information, yana tashi majalisa ya yi magana. In ya yi magana, menene magana ta ka nuna hauragiya? Saboda abin da ya faɗi bai da tabbaci kai ne. Saboda kamata ya yi a ce shi yana zuwa ya zauna cikin al'umma ta ya ji nan ɓangaren Tsafe ga abubuwan da na kwaro na game da sha'anin tsaro, nan ɓangaren Bungudu, sai a yi ya yi taking measure. To saboda haka sai ya tashi majalisa ya ba da kuduri ga abin da yake so ya yi. Yanzu magana gada nake ma, in ka ɗauki 'yan Kuzo, 'yan Waren Daji, lokacin da aboki na marigayi Abdulhadi Sa'idu 'yan Waren Daji, bayan ya rasu Allah ya ma mahaifin shi rasuwa, na shiga yankin na gani, sai ni ga what is farfagandar da shi Sanata Kabiru Marafa yake yi a majalisa. Wa'annan wurin suna ɗaya daga cikin matsalolin hanyoyi wa'anda waccan gwamnatin ta yi takulin. Wallahi Allah ma ya kawo ƙarancin ma wallahi matsalar tsaro. Saboda yanzu in ka shiga yanzu yankin 'yan Ware, 'yan Kuzo, matsalolin da zaka gani wurin, dole dole babu motar da ka iya shiga ta yi rescue in ma yanzu an ce ga
Wai yanzu in zan tambaye ka, me makomar jam'iyyar APC a wannan turka-turkar da kuke yi?
Abinda
Shi dai ya riƙe ta duro, ya ce bai fita. Ku kuna cikin ta ba ku fita, kuma ba ku shirya ma sulhu tsakaninku ba. Shin mi amma kuma jam'iyyar APC nan da
Abinda an makomar jam'iyyar APC, ita siyasa strategist ce. Kuma abinda a siyasa shine structure. In faɗi a Hausance, abinda a structure, su wane ne ginshiƙai a kowace local government waɗanda aka iya yin siyasa don su.
To amma shi yana ikirarin APC
Gada mu yi deceiving kanmu, ka saurara ka ji. A Tsafe local government, kaga irin su Injiniya Abdullahi Abdulkarim Tsafe, irin ɓangaren su Musa Yusuf, irin su Malami Aliyu Yandoto, irin su Ikira Aliyu Bilbis, wa'yan gani ka ganin suna ɗaya daga cikin su Aliyu MC wa'anda aka ganin machineries a ɓangaren Tsafe. In ka ɗauka yanzu, za ka ga a ɓangaren su ɗai, ɓangaren Abdulaziz yana da ƙarfi cikin wa'yan mutanen da a structure.
Ƙwarai ko.
Sai ɓangaren gwamnati wa'anda na yi wanka suka koma suna biyar gwamnatin yanzu. To sai ka duba a cikin Tsafe, ina iya tabbatar ma da ni a Tsahe wanda aka iya faɗi suna ne a ce yana magoyi bayan Kabiru Marafa ne, su ne wa'annan yaran su Mazakiru Siribawa, su wannan Abu Dakto, su ne sai su wanga Kainuwa.
Sarki da su mai aya.
To abu yanzu a Tsafe a Tsafe kawai nake ma magana. To sai mu zo yanzu a Bungudu local government. Sai ka ɗauko irin Bungudu local government, irin waɗanda adda matsayi irin na su na Bature Shatiman Nahuci, da irin mutane waɗanda a cikin Bungudu waɗanda suke faɗi aji, sai ka ga cikinsu wane ne zaka kamo suna ne mutum guda wanda an magoyi bayan Kabiru Marafa. Sai ka koma a Maru local government.
To yanzu ba mu da time, ka yi landing, mi an makoma jam'iyyar
Eh, abinda an makomar jam'iyyar APC, ita harkar jam'iyyar APC ga ta sare take a jihar Zamfara. Makomarta shine shugabanci wanda Allah ya bashi, wanda an riƙe da al'umma, waɗanda al'umma ko gobe ya hito ya ce a yi kare, wallahi za a yi kare jihar Zamfara, don shi yake da influence, Honorable Dr. Abdulaziz Yari. Saboda dalili na nan, dukan mutanen da aka yi jayayya waɗanda ya tsaye a takara, State Assembly 24, House of Rep 7, sanatoci uku, gwamna da deputy gwamna, kujera nika ganin 36, babu wadda ba a yi declaring a INEC as return elected ba. Bangaren shi Sanata Kabiru Marafa, wa ya tseda yan ɓangare ne? Ai yana da irin wanga tsarin. Wa ya tseda wanda INEC ta yadda har ta kwaɗi ya ci zaɓe?
Kana mutanen da sun ka ci zaɓe akwai rata ko babu?
To yanzu
Wancan ɗan takarar da an ka tsaye wanda ya jayayya da shi, ƙuri'a 530,000 ya samu. Kana wagga ƙuri'a ma da ake tutiya da ita ta PDP ta guda 180,000, 'yan kowa akwai ciki. Akwai su kansu NGN ɗin su takwas.
Yanzu Alhaji Babangida, in ya ƙi fita, sorry, in aka ci gaba da jayayyan nan kuma ya ƙi fita, shi na tambaye shi ya ce bai barin APC sai dai a ci gaba da wanga abun da aka yi.
To da wa zai yi?
Da kuma
A'a, babu, ai babu. Ka san dalili?
A'a.
Yanzu kotu da kanta inda yake jayayya ta ƙara tabbatar da shugabancin
Ai yana magana nan da sati wata 8 za a koma Congress. In Allah ya sa muna da rayuwa. Ai Congress ya kusa.
To Wannan abu sai an yi Congress ɗin an gani.
Kuma nan ne ya kalubalanci mai gidanku cewa idan wancan karon ya yi unhwani da jami'an tsaro ya ci zarafin shi don yana gwamna, yanzu yana so ya gwada mai shi yadda APC mai jama'a. Domin Congress ɗin nan babu ta inda tsohon gwamna zai iya kada shi zaɓe a Congress da za a yi.
To shine ai yanzu in muka yi magana kai Dr. Anas, ai kamar mun mai da hannu agogo baya. Duk wanda yake kallon siyasar jihar Zamfara ya san siyasa Sanata Marafa siyasa ce ta turuwi, siyasa ta dattijai waɗanda ai 'yan siyasa waɗanda ka iya deliverin a ci zaɓe su ne a ɓangaren Abdulaziz Yari.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka sake dawowa za mu shiga wani karo, wani zango na tattaunawa. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin a Babangida Damba, ɗaya daga cikin ahalan siyasar gidan Abdulaziz Yari Abubakar kuma jigo a jam'iyyar APC. Hira muke yi kacokan akan martanin da yake maida wa Sanata Kabiru Marafa akan hirar da ya yi a wannan tashar a cikin wannan shirin na tiren tiren. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan shirin namu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma muna karɓar bakuncin Babangida Damba, honorable kuma jigo a jam'iyyar APC, ɗaya daga cikin ahalan gidan siyasar Abdulaziz Yari Abubakar. A honorable, yanzu ina so mun kawo gangara a ina gaskiyar cewa jam'iyyar APC kuna haɗaka da gwamnatin PDP? Saboda dai in nace jam'iyyar APC da Marafa da Abdulaziz yan APC ne.
Eh, amma NAPC akwai bambanci, in ma gyara.
To me ya bambanci?
Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, duk inda aka je, tun daga al'umma har zuwa ga international ta ƙasa har zuwa ga kotu, ta tabbatar da ɓangaren Abdulaziz shine ɓangare wanda as sahihi na jam'iyyar APC. Abin da yasa zan ce shi ga yanda yaka da awatai shi sanata na cewa bai shiga haɗaka ba da gwamnati, ni ganin nikai cin mutuncin ma gwamnatin da take kai ne, don ya kamata shi His Excellency Honorable Dr. Bello Matawalle ya ɗaukan mai mataki. Ko abin da ya sama zan kalli abin ta wani nau'i, kila ko hassadar da Allah ya yi mai ce ta rayuwa ta Wanda ya ta yin hassadodi ga wasu waɗanda ya ta mu'amala da su.
Amma in nika ci hanzarinka, ya ce ya san ya yi wannan abun ne da abu biyu zai iya faruwa. Ya san Bello Matawalle zai iya samu.
To abin da nake so ka gane yanzu a gwamnatance kwamishinoni a'a A'a.
So kaga ba a cewa hasada tunda har ya san zai iya samu. To.
Ba bai, wallahi bai yi da ne haka ba. Ai abin da ya faɗi, ya ce ya yi wa'anga abubuwan da ya bai yi da niyyar PDP ta zo ba, amma kuma da tattaho ya ce abin da an kai mai kamar la'ada ne. Shi ɗaya yaƙin su takwas na, sai ka faɗa min sauran su mutanen wa an ka ba. Ni abin da ma na ɗauka, in ni ce ma dokta ina magana ka fahimce ni, ba wai ina suka te ba ne. In ni ce ma sanata ya ɗan fara ɗan memory ne ya fara losing, nika ganin control. Abin da yasa zan ce ma haka, ya riga ya ce ya kai shekara 60, saboda haka duk yanda zan yi putting ɗin shi yanzu to daidai sai dai mu bi shi kan maleji. Mai shekara 60 ai kaga gangara ta yi gangara. Abin da nake so ka gane, mutumin da an ka ɗauko sakatare to state government, maybe kila shi bai ma san me a gwamnati ba, shi ne zuciya.
A yayi kwamishina a cikin gwamnati.
To yayi kwamishina, amma in ya san abin da a gwamnati, ai kai kanka da yake faɗa ma matsayinka kana da PhD ya kamata ka kalubalance shi. Ya ce bai yi haɗaka ba.
To ai ra'ayin shi ne ya faɗi.
Ya ce bai yi haɗaka ba.
Ra'ayin shi ne, na.
Sakatare, bari in gaya ma, sakatare to state government daga gwamna, deputy gwamna, wanda an na uku a jihar Zamfara, wanda a zuciyar gwamnati, wanda komi sai da shi, sakatare to state government.
Sakataren gwamnati.
Wannan Balamaru da aka ba shi ya yi takara a yaren shi da ya tura su yi Accord Party, ya yi takarar gwamna a Accord Party.
Ƙwarai ko.
Shi ne da aka yi samu wannan damar aka ɗauko shi aka ba sakataren gwamnati. Abu Dakto yaro ne ni, Muzakiru Sidi Bawa yaro ne ni, an ba Abu Dakto kwamishina, an ba Muzakiru babban SA, an ba ƙani ne Samba Marafa, sai da sun kaga abin zai zama musu gori ya dawo ya yi resign. Kowa ya san sai da ya anshi appointment na babban SA.
Ƙwarai ko.
To in ka duba criteria maganganu ne yanzu, ka ɗauko irin su Kacallan Daura, Shi a DG campaign.
Irin su Jamilu. Ƙwarai.
Ka duba irin su Allah jikan chairman nasu na party Ibrahim Mallaha, sai ka duba ire-iren su 'yan siyasar da suka yi PDP tun tale-tale. In an ka zo aka raba wa'anga slot ɗin, wa'anda shi an ka ɗauka wanda shi bai yi haɗaka ba an ka bashi, su sauran wa'annan suna samun wa'anga position ɗin? Wa'anga sensitive mukamai ne an ka bashi, Babu ho ƙaramin SA ciki.
Ba su samu.
To kaga raina ma gwamna wayo yayi, ya kamata kuma gwamna ya san cewa wallahi yayi mugun rena shi. Don in niyya wallahi wallahi dodo ya ara ma kujera ce, na rantsi da Allah da Annabi ina ɗaukan mai mataki ga maganar da yayi na cewa bai yi haɗaka ba.
Eh, to ai siyasa ake Alhaji Babangida.
Saboda wannan ma ya ce bai yi haɗaka ba renin hankali ne.
To yanzu mun ji, amma dai kar ka manta siyasa ake yi. Kila yana da dama ya faɗi ra'ayin shi, kuma shi gwamna ya ji shi, kuma yana ganin in ra'ayi ne kila bai ɗaukan mai matakin da ya kamata.
To ni ma ra'ayina ne na kwaɗi.
A na sani.
Ni ma section na 39 shi ya bani dama.
Na babu jayayya.
Ya faɗi nashi ra'ayi, ni ma na faɗi ra'ayina. Ni na ga dai cewa ya rena gwamnati gaskiya.
To yanzu baya ga wannan, yanzu ina so mu yi magana ta kusan ƙarshe, ita ce maganar a kusan gashi a shekarar 2015 na san an yi jayayya lokacin na an kai ruwa rana, daga ƙarshe kuka bashi kujerar shi ta sanata. Yanzu idan zai dawo a yi sulhu, za ku iya bashi kujerar sanata?
To ai abin da yake nan, lokacin da aka zo 2015 na yi mamakin irin yadda ya sauko da kai ne. Na ji magana da ya yi, ya ce wai 2015 an samu matsala da shi har ya kai ƙarshen bai son sanata, aka dawo aka nemai da ya dawo.
Ba a neme shi ba ɗin.
Eh, ba a neme shi ba. Saboda wanda an ka nema ga shi presidential lodge muna tare da delegate, banda Malam His Excellency Malam Ibrahim Wakkala ya yi ruwa ya tsaki, rantsuwa sun kai da Allah ba su zaɓe ne Dr.
To, me
Na Allah Isa Maya nan za su zaɓa. Kuma wallahi tallahi sai da ya taya ba su hankuri, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai da ya ba da hankuri 2015 sannan ya dawo kujera ce da baki ne.
Da bakin shi.
In na yi ƙarya, duk bayanan da ne ranar lahira Allah shi ta da mu ya muna hisabi. Sai da ya ba da hankuri da baki ne, saboda abin da a ƙorafin su dukansu wa'annan esco din na central Babu wani amfani ne da sun ka sani, babu dai wani.
Na mazaɓu.
Yanzu kai kanka in nace ka kawo constituency project wanda Kabiru Marafa ya Gusau ko yanzu ina faɗa ma a ƙofar gida ne, primary school da secondary school da a ƙofar gida ne zaune suke zama.
Ƙasa.
Ƙasa. Kana ko asibiti mai gado guda babu Yandoton Daji, sai an je ma da an je wasu yankuna na Yandoto har gobe.
Subhanallah.
Kana yanzu magana gada yake yi ta tsaro, ranar da ya yi hira da kai da daddare, ai istila'i ya faru a Yandoto inda aka halbe mutum guda, aka yi kidnapping ɗin mutum uku, aka ɗauki shanuwa 45, amma ƙarfe 11 an ka sa zana'iza. Ya tsaya ya yi ma Yandoto, mutanen Yandoton Daji ya musu ta'aziyya.
Kana yayi wata magana da yake cewa wai 1999 babu wani ɗan siyasa a jihar Zamfara wanda yake da ruhin asirin da aggare. Ruhin asirin mi aggare? Gidan kashi ne yake da shi da na hitsari Kaduna wanda aka shiga naira 10 ga wancan lokacin 1999 da yake magana. Yana magana cikin su waɗanda wasu sun yi gwamna.
Wannan zargi ne ko ka tabbatar da shi?
Tabbaci ni ka faɗa ma, ai yana jina. To ya ce wai ya hi kowa ga wannan lokacin, mi a gare shi? Bai taɓa shiga cikin system ɗin gwamnati ba in ba lokacin Mamuda ba da ya ɗauki kwamishina ya bashi. Kuma a mai da Sanata Kabiru ya zama mutum sai da ya jagoran ya shigo tare da su Abdulaziz Yari. Duk abin da ya zama da yake tutiya, yana magana yana cewa wai abin da Abdulaziz ya ka bayarwa ai ya same shi ne. Wallahi ni na imani da alherin da Abdulaziz ya kai. Wallahi in sanata ya yi shi na wata 2, wallahi abin da duk ya mallaka yana karewa. Ina ma aka gani ne balantana har a ce a samu wani abu gare. Kana mu abin da muke so ya gaya mana shin yan doton dajin su kawai ya kasa da ita. Ya yi magana asibiti da kai ne ni ji ya faɗi Sanata Nasiha akwai asibitotan da ya gama. Ya faɗi wata wadda ya kira Aliyu Bilbis ya yi tun ana local government bakwai bakwai can 1999 inda aka hito. Shi menene ya faɗi ƙarshe cewa asibitin da ya yi wadda akan titi ya gama ta? Me a wani uncompleted project? Kuma ga irin yankin ku har yanzu ba su da asibiti. Wallahi har gobe in mara lahiya ya samu rashin lahiya sai dai a kai shi asibitin Mada. Ka duba yan doto a farko sannan Mada, kuma shi ya musu sanata. To kaga irin mutumin da ya kasa da waɗi tai ita yan doton daji wacce fa Ba wai ina ma magana ba, yana wakiltar sama da ward 40 nika ganin da takwas, don wasu 11 wasu 10, amma ka cokan ward ta bai iya kawo legacy da ya bari.
Mazaɓa.
Don yanzu irin Kanal yan Doto, irin makarantar da ya assasa a cikin yan doton daji ya hi shi barin legacy, don sama da ƙauyawa ƙauye ƙauye waɗanda a yankin yan doton dajin sama da ƙauye 18 duk suna zuwa suna amfana da makarantar. Wannan mu shi muke magana. Ita siyasar da muke magana, in Allah ya kai mu ya ce in ya je yanzu Supreme Court kan jayayya ya ma taimaki jam'iyya, in bai taimaka ba 2023 za a ƙara hasarar da an kai. In Allah ya ba mu aron lokaci ya zo ga mu gashi, wallahi Abdulaziz ba zai sa baki ne kai ne ba. Mu wallahi mu za mu yaƙa ta don mun san bai da kowa. Mutum ne wanda ya kaso gaisuwa ya zo shekaran jiya, makamin ma da kabbar gani sai da an ka gan shi shekaran jiya, gaisuwar mutuwa ya taho. Wannan siyasa ta turo mu yanzu mun wuce ta. Mu we are exposed, we are advanced yanzu. Ba mu yadda da irin wannan kama kare na a maida yaran mu matasa madadin yanzu inda ya san abin da yake kamata ya ce akwai skill acquisition wa'anda yayi, wa'anda yara za su koyi ayyuka, za su dogara da kansu. Amma za ka zo duk sanda za ka hito sai ka ɗauko yara da makamai da barandami da gariyo suna yawo suna biyarka. Wannan ba siyasa ba ce. Muna kira ga matasanmu 'yan jam'iyyar APC su ci gaba da hankuri da wannan istila'i da ya faru na rasa mulki da aka yi. In Allah ya yarda ko gobe in an ka zo aka yi zaɓe, ni ina da tabbaci ga Allah, na san Allah kai, wallahi tallahi structure nan ta Abdulaziz wallahi har gobe har jibi wallahi ita ka tahiya.
To, daga ƙarshe ga zaɓen Bakura zuwa, kuna da wani shakku?
To ai zaɓen Bakura ni abin da ni ɗaukai kawai Allah shi kai mu ranar zaɓe. Ai wannan zaɓe ni ban tunanin in ba dai delay na kawo kaya aiki ba, ni ban tunanin ya wuce ƙarfe 9. Ai yan manuniya ta nuna ran da aka je to in ba don to abu ne kowa abu guda ya kai. Ai in kan lura ita Bakura, Allah dai shi kai mu lokaci. Zan dawo mu yi ma mutanen Bakura godiya game da ƙurƙun da zaka jin Honorable Ɗanka da Gamji ya samu.
Masu kallon mu, anan zamu ja akalar wannan tattauna da mun kai da Honorable Babangida Damba cikin shirinmu na Tiryan Tiryan tsawon awa ɗaya, yana baje hajar shi da kuma mai da martani ga Distinguished Senator Kabiru Marafa akan wasu kalamai wanda ya gani yake gani yayi waɗanda kuma sun shahi mai gidan siyasa shi Abdulaziz Yari Abubakar. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma shi injiniya da tawagashi, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin na Tiryan Tiryan kuma ka baje hajar ka tsawon awa guda.
To muna godiya sosai, Allah ya albarkaci wannan Tanda Bulowa, Allah ya ƙara ɗaukaka ta ta game duniya gabaki ɗaya.
To a madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan talabijin ɗinku, Anas Sani an kake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu online. Tiryan tiryan program.
Taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder